Kana ga Professor Kaita magana ce zo nan, ba lacca ce shiryayya ba fa. A matsayin shi na professor a pharmacy, da wancan Professor S Abubakar a matsayin shi na professor a pharmacology, zama suka yi a wurin nan fa, ba wata takarda a gabansu, a matsayin kamar hira ne, ba su ɗauki wannan zaman lacca ba. Amma kana jin har Goodluck da ya je Maiduguri sai da ya magana a kai, duk duniya sai da ta ansa. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna sai da ya gayyace shi awa 10, yau kwana 3 suna can, wai za a tsare shi. Ministan ilimi, ma'ana masu ilimi ba damar su yi magana. Ku malamai da ba kwa aiki ƙarƙashin kowa, in ba ku faɗi zalunci ba, waye zai faɗi? Waye ya isa ya magana? Profesa ya yi magana a cikin ilimin shi, ana tuhuma shi a cikin ilimin shi ya magana fa, kaɗan cikin ilimin shi, profesa, amma ana tuhuma shi, an je an sa wai 'yan sanda su yi interrogating ɗin shi, wai dan me zai faɗi ilimin shi, professor. Shi na ce ya kamata a rufe jami'o'in Najeriya duk su zama wurin buga bom. Imana in ba ilimi wallahi sai dai bom. Wallahi ƙasa ba za ta sake zama haka ba. Ko dai masu ilimi a ba su su yi magana ilimi, ko kuma wallahi 'yan bama bamai sai sun cika ko'ina. Ku bar masu ilimi su faɗi, kan mutane ya waye, su fita daga zalunci. Amma ku yanke shawarar cewa babu wani mai ilimi da zai sake magana, abin da kuka yi kawai shine daidai, sai dai kowa ya zama ɗan anshin shata. Wallahi jama'a, kwanaki 3 da suka wuce, da Profesa Kaita da Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu, kwamishinan 'yan sanda ne wai gayyace su kusan awansu 10. A kan me? Wai sun yi lacca akan allurar rigakafi. Wannan fa profesa ne akan ilimin haɗa magunguna, ba na gargajiya ba, na bature, digiri ɗaya, biyu, uku, sannan farfesa. Wannan farfesa ne akan shari'a, digiri ɗaya, biyu, uku, sannan farfesa. Daga ina? The most prominent university in the country, in the name of Ahmadu Bello University, daga jami'ar Ahmadu Bello. Amma wai sai a kira wani ɗan sanda, wai ɗan sanda, wani daƙiƙi, jaki, jahili, wanda ma yana da digiri ya zube a ofis, wai ya zaunar da su ya musu tambayoyi na wulaƙanci. Kuma aka tantabi can shi shugaban 'yan sandan na ƙasa, ya ce ƙarya ne, su ba su san wannan magana ba. Ku je ku karanta jaridar Daily Trust ta kwana 4 da ta wuce, sai da jami'ar Ahmadu Bello ta yi publication akan haka, ta ce bata yadda ba, wannan cin mutunci ne, don me za a ci mutuncin malamanta? To amma abin da muke cewa, wane irin zalunci ne za ku bari ana magudin mutane? Ma'ana yanzu shugaban ƙasa ya yadda, gwamnoni sun yadda, ciyamomi sun yadda a rinka kwankwaɗa wa 'ya'yanku wannan guba ta allurar rigakafi. Wannan shine karatun da muke, magudi kenan. Sun san cewa wannan abin akwai cuta a ciki. Ta ina suka sani? Ga masana sun yi magana. Wannan professor ne, a well-renowned scholar, shahararre ne, an amintu da shi duk duniya. Jami'a jami'a ake kiran shi, yana buɗe wannan faculty ɗin. Allah ya mai baiwa. Amma a kada ya faɗi, don me? Dan ana magudi, ya gano ana magudi. Akwai wani publication ɗin shi, in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu zo da shi nan, ku yi photostat ku je ku abin nan. A cikin jaridar Daily Trust aka yi hira da shi yau kusan shekara 7. Yana nan mun yi printing ɗin shi. Dama tuni na aje, na san cewa wata ran irin wannan za ta taso. Yan boko, ku je ku karanta ku ga me ake cewa ne. Ya kana mulki, a ƙarƙashin mulkin ka za a zo ana cutan mutanenka, amma saboda tsare mulkin ka sai ka bari. Na'am, to ka bari, ok, to wani mai ilimi ya fito ya faɗa, kuma an ce wai dan me zai faɗi? To me amfanin ilimin kenan? Shine na ce sai a kulle jami'o'i yanzu, kowanne masani sai ya koma ƙofar gidan gwamnati ya zauna. In gwamna ya fito ya ce, to me kake so mu faɗi yau? Eh, me kake so mu faɗi yau don kada ya saba maka, ka a saba maka? Me kake so a faɗi? Ma'ana ilimi ba shi da sauran daraja kenan. To duk wannan yana daga cikin magudi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mai mulkin da Ranar mutuwa ta same shi yana mai cikin magudi ga al'ummar shi, to ba abin da ya cancanta gare shi sai wuta. Suna ji suna gani ana cutan mu. Duk wani tsohon gwamna ka je ka zauna da shi, duk wani tsohon permanent sakatare ko kwamishina ka zauna da shi, zai ruwaito maka wata cuta da aka taɓa yi suna mulki. In ka ce me yasa bai faɗi ba a lokacin, zai ce to yayi iya kaza kaza, wai sai yanzu yake faɗi sanda ba ta da amfani. Yanzu ne dan ba a yi da shi zai faɗa. Allah ya kiyaye. Malam ya ce to almas'alatu thalitha.